التوراة ولأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت عليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآيات من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. Kafin mu shiga karatu, za mu yi jaje da kuma jan kunne da nasiha. Na farko, muna jajantawa al'ummarmu na Yobe, Maiduguri, a bisa ibtila'i da ya same su na aukawan Boko Haram a gare su a Yobe State, a ƙasa, a jihar Gaidam Local Government. Yan Boko Haram shekaran jiya sun afka musu, an kashe wasu da dai sauransu. To kuma Allah ya kiyaye. Abin da muke gaya wa 'yan uwa, wayannan masifu ba su da magani in banda addu'a. Addu'a usaiful mu'minina, mu riƙe addu'a. Kuma yanzu lokacin ne na addu'a. Saboda haka mu riki addu'a, Allah ya yi mana wannan masifu da bala'i. Rashin imani da tausayi ya kai cikin azumi musulmi ya zo ya afka wa musulmi ɗan uwansa, bai gani ba, bai ji ba, ya harbe mutane ya tafi. Wannan masifa, in banda addu'a me za a ce? Ba abin da mutum ya yi maka. Watan da hatta shaidanu an kama su an ɗaure su. Ka duba fa abin masifan ma, Ramadan ɗin da ya shiga, ɓangaren 'yan ta'addan da Boko Haram ɗin da wane da sai suka sananta kashe-kashen ma, ba su ji kunyan Ubangiji ba. Allah ya yi mana wannan masifa. Muna jajanta wa al'ummanmu na Gaidam, muna jajanta wa al'umma na Maiduguri su ma, hatta akwai wani babban soja da ma aka kashe. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa. Jan kunne da nasiha da kuma za mu yi wa 'yan uwa musulmai shine masu niyan zuwa aikin umra. Wato Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walaƙad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Hakika mun halicci dan adam da kyakkyawan sayuwa, tsari. Wannan kyakkyawan tsari da aka baka na shine an baka hankali ne, ba wani abu ba ne. Baka fi kowane halitta da wani abu ba in banda hankalin da Allah ya baka. Wannan shi yasa har Allah ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kaseerin mimma khalaqna tafdila. To Allah subhanahu wata'ala wannan hankali da ya baka, ya baka ne dan ka auna mai kyau da marar kyau.
Don ka auna ne ka gani wannan abin zai cutar da kai ko wannan abin ba zai cutar da kai ba. So saboda haka Allah yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji ba fitinan da in ta tashi ba za ta tsaya iyakan kan waɗanda suka tada bala'in ba. Yanzu wannan fitina da ta tashi ta Iran da Isra'ila da Amerika, wa ya san iyakar wannan fitinan? Sai Allah. Sannan kuma ƙasar da zaka tafi kai ibadan nan yana daga cikin ƙasashen da ake kai mata hari. Da Allah kuma sai ka tashi ka tafi wai saboda kai ne mai dan son ibada ko me? Gashi nan ƙasar Larabawa nan dukkan Saudiya din da su Dubai da Qatar duk ba inda Iran ta bari. Ko yau ɗin nan Iran ta jefawa a Saudiya din wani matattaran a Amerika. To da Allah kai jirgin da zaka tafi ma tukunnan, jirgin da zaka tafi a sama take tafiya, abin da ake harbowan a sama take tafiya. Da Allah ina aikin hankali? Eh, ai an samu da kafin maka je ka sauka din ma akwai damuwa. Su ƙasashen da suka ce sun rufe iyakon nasu nan baka fi su son rai ba, baka fi su tunani ba, amma suka ce sun rufe iyakon ɗinsu. Amma wai kai dan son ibada, wannan abin da zaka je ka yi ba farilla ba ne ba, sunna ne. Kai ko da aikin hajji ne, idan masifa ta taso to a bata. A yanzu saboda corona ba a rufe Saudiya ba, ba a yi aikin hajji ba, ba a yi haka ba, ba masifa ba ce da ta wuce yanzu kuma ba a zuwa aje a yi. Shasa Allah yake cewa wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku je ku jefa kanku halaka. Da Allah da Annabi, ibadu sun kare ne. Wanda suka riga suka tafi, Allah ya fitar da su lafiya. Amma kai da kake a Nigeria, ina ka ga daman tafiya? A ce maka kai ka iya bauta ne, ko kuma a ce kai kowane shekara kake zuwa, wannan duk ba dan Allah kake ba. Manzo Allah yana cewa idan annoba ta tashi a gari, kai da kake waje kar ka shiga, shi kuma na ciki kar ya fita. An bayan zancen ko? Sai na Umaru a zamanin kilafansa ya tashi ya tafi rangadi zuwa Sham. Yana zuwa Sham sai ya samu garin gaba ɗaya tana cike da annoba. Su Abu Ubaida har suka fito ma waje suka tare shi. Amir mu na ce ya kuka fito, mu da za mu ce ai mun taro ka ne saboda akwai larura. Shikenan aka samu aka zauna guri ɗaya, aka ce me ya faru? Ya ce ai Amir mu garin akwai bala'i, annoba ake yi, ana ta mutuwa. Shi Abu Ubaidan da kansa shine gwamnan garin, shi ma a cikin annoban ya mutu daga ƙarshe. Shine muka tare ku cewa me shawara. Sai Amir mu ya ce to shawara shine komawa zai yi. Sai Abu Ubaida ya ce zaka gudu ma kaddarar Ubangiji ne? Sai Amir mu ya ce masa, sai na mu ce Abu Ubaida ba irin ka ne ya kamata ka faɗi wannan maganan ba. Ya ce za mu ciki, to shi ya zauna ya bar wa Allah al'amura. Shi kenan sai na suka ce mun samu mafita. Shi kenan suka koma Madina. Sannan kuma na biyu, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, kada ku dinga taya Ubangiji kiwo. Ba imani ba ne ka buɗe ƙofa ka bari ka ce Allah ya kiyaye. Ba imani ba ne. Ba ya samu matsala na control, ya je ya sauka inda ba a aike shi ba. Ka gane ko? To me amfanin zuwan? Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala la yukallifu Allahu nafsa illa wus'aha. Allah bai daura maka abin da ba za ka iya ba. Ko da aikin hajji ne, in ya zama irin wannan to a dakata, a dakata. Saboda me? Manzon Allah yana cewa yana ƙawafi a Ka'aba, subhana ma tahharaki, subhana ma atyabuki. Sarki ya sarkaka da ya sarkaka ki. Kai wannan sarki ya kai ya kawo da ya saki kika zama mai kanshi. Da aka gama kurar a Ka'aba, manzo Allah ya ce to alfarman musulmi ƙwaya ɗaya ya fi alfarman Ka'aba. Malam, rai fa ba abun wasa ba ne fa. Rai ba abun wasa ba ne.
Saboda yanzu in ka je kawai wani abu ya faru sai ka ce Allah ne ya ajiye maka, a kariya ne, ba Allah ne. Kai ka jefa kanka bala'i dan ka sani ka gani, kawai ka je kabo da taurin kai ka tashi ka tafi. Yanzu in bana ma abin nan, ka zauna ka ciyar ma mana. Don rowa ne da iyayi fa. Wallahi tallahi akwai ibadu dubbai, wallahi tallahi, wanda zaka zauna kai a Nigeria nan, Allah ya baka ladan umra so 1000 ma. Saboda haka ka je kuma bayan haka ma larura ta zo, zaka je ka halaka kanka da kanka akan me? Allah ya ce kada ka je ka jefa kanka cikin halaka. Kuma wannan fitinan fa, American da ta taso da bala'in, ita ma yanzu ta kanta take yi. Ita American ma fa a yanzu bata san inda ta san masifan nan za ta kai haka, wallahi da ba su tabo wannan fitinar ba. American fa tana gaya wa mutanen ta fa a Middle East cewa su sulalo, kowa ya yi ta kansa, ba zai iya ya fito da mutanensa ba. American fa da wanda yana gaya ya ce su yi yadda za su yi su bar kasan. Kuma ya ce kan su shiga jirgi private, ya ce su shiga jirgin fasinjoji, su sulale a cikin mutane su bar kasan. Mutanen Isra'ila ya ce musu su fita a mota su zo Masar, daga nan in ya so ya zo ya ɗauke su. To kai kuma fa. Saboda haka yan uwa musulmi, da Allah, rai ba abun wasa ba ne. In ka je ka kashe kanka irin wannan, kai ne ka kashe kanka da gangan, Allah bai ɗaura maka ba. Wannan shine nasiyar mu da jan kunyen mu, yan uwa musulmi. Ni wallahi tallahi na ɗauka ma ba a tafiya. Wai ashe wai ko jiya ne ma an tafi, gobe ma wai koi mutanen garin da akwai jirgi zai zo a tafi. Da Allah da annabi, ina aikin hankali? Kuma ni abin da yake ban mamakin ba, jirgin nan ta sama za ka tafi. Rokokin nan da ake jefawa ta sama ake jefawa. Kai na yawo, sanda na yawo, ai a gamu. To Allah ya kiyaye. Wanda suka tafi dai Allah ya dawo mana da su lafiya. Amma ni ba na goyon mutanenmu su je, gaskiya ba na goyon baya. Yawa, kunne ya ji, jiki ya tsira. Yawa, muna mu faɗa ne. Wajitukum musaddiqan lima bayna yadayya. Wajitukum, na zo muku, musaddiqan, ina mai gaskatawa, lima bayna yadayya, abin da suka gabace ni, qabli, kafin in zo. Ma'ana duk abubuwa na shar'o'i da aka turo kafin ni in zo, to duk na gaskata su, inji Annabi Isa alaihi salam. Minat taurati, na attaura, duk na yadda da su. Duk abin da aka kawo na attaura, to ni na yadda da su kafin in zo ni. Wali uhilla lakum, na halatta muku, ba'd allazi hurrima alaikum, sashin abubuwan da attaura ya haramta muku, to ni na zo na halatta muku shi. Fiha, a cikin abubuwan da ya zo ya halatta musu ɗin, fa ahalla lahum minas samaki, ya halatta musu da kifi, wa tsairi, da tsuntsaye, ma la sisiyata, abubuwan da ba su da kaya, lahu, a tare da su. Duk wannan ya zo ya halatta musu, wanda a asali su a taura, a shari'arsu Allah ya haramta musu, ba sa ci. To zuwar Annabi Isa da injilansa, to shi kuma sai Allah ya sa ya warware musu, ya halatta musu. Wakila aka ce a halla jami'a, ya halatta musu ma duk abin da a taura ya haramta musu, da Annabi Isa ya zo duk ya halatta musu, duk su yi amfani da shi. Fal ba'adu, ba'adu da aka ce ɗin nan, uhilla lakum ba'adu ko, to ma'ana kulla ne. Wannan ba'adu nan yana da ma'anan dukka ne, duk abin da aka haramta musu, to shi Annabi Isa da ya zo ya halatta musu. Wajitukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da ayoyi daga wajen Ubangijinku. Karrarahu ta'akidan, ya sake maimaitawa a cikin wannan umarnin, don wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimci zancen ko? Na'am, bismillah.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Inna Allaha rabbi wa rabbukum, haka ne? Fa'buduhu haza Siratul Mustaqim. Wato duk cikin kalamun Annabi Isa wannan kalman tana fitowa, ko na Suratul Maryam, inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu haza Siratul Mustaqim, shi ma ya taho da shi. Inna Allaha, ku sani cewa Ubangiji, rabbi shine Ubangiji na, wa rabbukum shine kuma Ubangijinku, fa'buduhu, ku bauta masa. Haza allazi amurukum, wannan abin da na umurce ku na ku bauta wa Allah subhanahu wata'ala bihi da shi, siratun tariqun, ai shine tafarki mustaqim, mikakkiya, wanda babu gargada a hanya. Fakazzabuhu, sai suka karyata shi, walam yu'minu bihi, kuma ba su yi imani da shi ba. Wanda Allah ya batar ba mai shiryar da shi. Duk wannan nasihan da ya yi musu suka karyata Annabi Isa. Walam yu'minu bihi, kuma ba su yi imani da shi ba. Falamma ahassa.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
Na'am.
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Falamma ahassa ay alima, a yayin da Annabi Isa ya gane a hassan nan, wato ka ji abu a jikinka, ai akwai abin da jikinka zai baka. Kai, ni fa tafiyan nan ba na so, jikina yana bani, ni fa abu kazan nan ba na so. Ka gane ko? To jikinsa ya gaya masa cewa shi Annabi Isa alima ya gane minhumul kufra, akwai kafirci a tare da su, ma'ana akwai makircin da suke hada masa. Ka gane ko? Wa aradu, sun yi nufi, katlahu, kashe shi. An fahimta ko? Shine sai ya ce qala man ansariya awani zahiban ila Allah, wane ne a cikin ku zai taimaka mun wajen komawa ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala? Wane ne za su zo mu haɗu su taimaka mu ɗaukaka addinin Allah, li ansura dinihi, saboda mu taimaki addinin Allah. Qala al hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne masu taimakon Allah, awanu dinihi, ai masu taimakon addininsa. Wa hum asfiya'u, shine waliyai na zamanin Annabi Isa, bayin Allah sarkakakku. Asfiya'u Isa su ne sarkakakku wanda suka mika wuyansu ga Annabi Isa alaihi salam. Wa awwalu man amana bihi, su ne farkon wanda suka yi imani da shi. Wa kanu isna ashara rajulan, su mutane 12 ne. Shasa wato al'amarin annabawa, al'amarin Allah sai shi ne. Yanzu ka duba duk wanda suka yi imani da shi mutum 12 ne. Kaka ya gaba ɗaya. To Annabi Nuhu da ya shekaru 950, mutum 40 ya samu, ba gwara shi ba. To dan Annabi Isa din ana magana yanzu za mu zo kan karatun shi, kwata-kwata ma shekaru 33 yayi a wani kaulin. To wanda ya yi shekara 33 ya samu mutum 12, da wanda ya 950 kuma 40. Sha sa wato man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshidan. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha'u. An bayyana zancen ko? To haka Allah ya so. Rajulan minal hawara, daga cikin hawariyuna din, ma'anan hawar din wa huwa albayadu khalis, shine abu fari sol. A gane ko?
Wakila kanu, a'a, aka ce kanu su sun ka ce kasarina, masu wanki da guga ne. Ka gane ko? Yuhawwaruna siyaba, suna wanke riga ya fita tal. Ka gane ko? Ayyu bayyidunahu, suna sa shi ya zama fari sol, su wanke shi ya fita fari sol, shine sana'ansu. Suka ce amanna saddaqna, mun gaskata billahi da Allah. Washhad ya Isa, ya kai annabi Isa, ka shaida bi anna muslimuna, fa mu fa mun mika wuyan mun musulunta. Na'am.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Na'am.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ربنا آمنا، يا أبنجي من إيماني بما أنزلت، da abin da ka saukar minal injili na injila, wata ba'anar rasula, kuma min bi manzan da ka aiko mana annabi Isa, faktumna ma'a shahidina, ka rubuta mu tare da masu shaidawa, laka gare ka, bil wahadaniyati, da kadaitaka, wali rasulika, da manzanka, bisidiki, da gaskiya, ka rubuta mu tare da su. Wa makaru ay kuffaru bani Isra'ila, sai suka yi makirci kafuran banu Isra'ila. An bayyana ko? Makircin ya za a yi a kashe shi, ya za a yi kutungwila a haɗa masa bala'i, a gane ko? A kashe shi. Kafiran banu Isra'ila bi Isa, ga annabi Isa. An bayyana zancen ko? Izu wakkalu bihi man yaqtuluhu gilatan, sai suka wakilta waye zai kashe annabi Isa, a sirce, a sace, a ɓoye, cikin sirri, ma'ana shine gilatan ɗin, cikin sirri, wa zai zo ba wanda ya sani, ya zo ya yi masa kwab guda ɗaya ya kashe shi. Kuma duk lokacin da haka ya faru fa, wato da ɗan gari ake cin kasuwa. Yanzu ko na Isra'a na Iran ɗin nan, ni ban amince ba ba tare da makusantan shi Khumaini ɗin ba. Irin wannan abu in ya faru akwai makusanta a ciki. Yawa, to kaji zancen ko? To wa makarallah bihim, sai Allah ajazahum alal makrihim, sai Allah ya saka musu da makircinsu. Alka shabaha Isa, sai Allah ya jefa kamannin annabi Isa ala man qasada qatlahu. Kai koma kan me yake cewa mashekiya, to shi zai faru yanzu anan. An fahimci zancen ko? Sai aka jefawa wanda ya yi nufin zai zo ya kashe annabi Isa, da ya shiga sai aka jefa masa kamannin annabi Isa. Ka gane ko? Man kasada katlahu fakataluhu, sai aka kashe shi, shi wannan wanda aka jefa masa, sai Allah ya canja, ya ɗauki kamannin annabi Isa, sai ya sa shi wannan makirin wanda ya aka turo shi ya kashe annabi Isa, sai aka sa masa kamannin annabi Isa. Ka gane ko? Fakataluhu, sai mutanen nasa da kansa sai su suka kashe shi. Wa rufiya Isa ila sama'i, sai annabi Isa sai shi aka ɗaga shi zuwa ga sama. Wallahu khairul makirina a'lamuhum bihi, Allah ya fi su sanin makircin. An bayyana ko? Sai ya mayar musu da makircin su a kansu. Idan an sauko kasa, wa makar Allah, qawluhu wa makar Allah ay jazahum ala makrihim, Allah ya saka musu da makircin, ma'ana Allah ya juya musu.
An bayyana ko? Sai ya mayar musu da makircinsu. Fa haisu admaru ala ha'azi Isa min haisu la yahtasib, ta hanyar da ba sa sammani. Bi an alka shabahi Isa ila da Allah ya jefa wa kauluhu, fadinsa da Allah ya jefa wa shi wannan makirin da ya zo ya kashe Annabi Isa, kamannin Annabi Isan. Hasilu zalika, yadda abin ya faru, annahum lamma, wayannan su mutanen, tajma'u ala qatlihi, lokacin da suka taru ya za a zo a kashe Annabi Isa alaihi salam, ja'ahu Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya zo ya same shi a wani guri. Farafahu min tilkal farjati ila sama'i, sai ya zo ya sami Annabi Isan a wannan inda yake din. Sai Jibrilu sai ya ɗaga shi zuwa ga sama. Sai wa amaral malakul yahudu, shugaban Yahudawan, rajulan ismuhu Tatayunusa. Kun ji sunan kafiri ko? Sai ya yi umarni wani mutum an yudkhila ala Isa, akan ya je ya samu Annabi Isa, fa yaktuluhu, ya kashe shi. Falamma dahala falam yajidhu, da ya shiga ciki gidan to bai samu Annabi Isa ba, Jibrilu ya riga ya ɗauke shi zuwa sama. Yana shiga sai aka sa masa kamannin Annabi Isa. Shi kuma Annabi Isa already Jibrilu ya ɗaga shi. Ya shiga gida aka she to kai ka je ka same shi ka kashe shi. Yana shiga ya dubi sama da kasa ba Annabi Isa. Zai juyo zai fito ya zo ya gaya mutanensa cewa fa ba Annabi Isa, shi kuma bai ma sani ba, an riga an sa masa kamannin Annabi Isa. An fahimci zancen ko? Fa kharaja, falam yajidhu kharaja wa kad alqa Allahu shaba Isa alaihi. Da ya je bai same shi fa, falam yajidhu kharaja wa kad alqa Allahu shabaha Isa alaihi. Bai shi bai sani ba ma Allah ya sa masa kamanni na Annabi Isa alaihi salam. Falamma ra'awhu zannuhu Isa faqataluhu. Yana fita, abin nema ya samu, ga fa Annabi Isan da muke nema din. Ku dakata, ni da kariya kake yi, ya zaka ce ga Annabi Isa? Dididid, ka gane ko? Kafin ka ce kabo an kashe shi. Ka gane ko? Fakatalu shine wa makarallah. A wani zan ko? Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirina. Allah kai wa makiyan mu haka. Duk wanda yake nemo da sharri da bala'i da masifa, to Allah ya yi masa irin wannan shirin. An bai zancen ko? Shine kai kai ko makam mashaikiya. Ka gane ko? So suna kallonsa suka ce falan mara auhu, lokacin da suka gansa, zannuhu Isa, sai suka zaci Annabi Isa, fakatuluhu, sai suka kashe shi. Wa nafashu ala Isa falam yajiduhu. An bai zancen ko? Suka shiga suka nemi Annabi Isa, ba su same shi ba. Sun makalu iza kana haza Isa fa aina sahibuna. Kaga dole a yi tambaya a yi ko? Yana cewa ba ni ba ne fa, ba ni ne fa wane ni da aka a kai da Allah. To da bayan an kashe shi kace to a shiga a duba mana. Da aka shiga aka duba ba Annabi Isa, ba su ga Annabi Isa ba. Suka zo kan wannan din, kalu iza kana haza Isa, to in wanda muka kashe nan in Annabi Isa ne, fa aina sahibuna, ina abokinmu da muka tura shi ya je kashe Annabi Isa? Ai dole ne a samu mutum biyu. Aikin gama lokacin ya gama. Ka gane ko? So saboda haka ya za a yi mutum biyu ba a ga ɗaya ba? Ka gane ko? To in wannan Annabi Isa ne, to ina abokinmu? Wai za ka na sahibuna fa aina Isa? To in ko wannan din shine abokinmu, to ina Annabi Isa? Ai dole a samu mutum biyu. In wannan Annabi Isa ne, to ina abokinmu da muka tura ya kashe shi? In kuma wannan shine abokinmu, to ina Annabi Isa? Kaga an rude kenan ko? Fa waqa bainahum qitalun azimun. To fa daga nan kuma yaki mai girma sai ya faru a tsakaninsu.
Kai billahi da dama wannan kun shirya da dan a kashe dan uwanmu. A kaza kaza, a bi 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 ci tsakanin su kuma sai suka fara kashe kashe. Su ma din ba su bala'i sai ya afko a cikin su. An fahimci zancen? Wallahu khairul makirina, ay aqwahum makran, shine mafi ƙarfi, bi haisu yaqdiru ala isali darari lakum min haisu la yatasim, yadda ya sadar musu da cutarwa ta hanyar da su ba su sani ba. Wala yuqalu lillahi makir aw makaran illa mashakil, ba a cewa Allah makiri. An bayyana zancen ko? Kaga ai abin da Allah ya ce ko, wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirina. Ka gane ko? To ba za ka ce Allah ya fi su makirci ba. Allah ya mayar musu da makircinsu. Yawwa. Aha. Mun karanta izikala ko? Ha? To.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة. ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Na'am.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Na'am. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافئك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. اذكر كتنا منا إذ قال الله أيين da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya Isa, ya kai annabi Isa, inni mutawaffika, ai qabiduka, ni ne na karɓe ka, wa rafi'uka ilayya, kuma na daga ka zuwa gare ni, minar duniya, daga duniya, min gairi. Kaga yanzu wannan kalma in ka ɗauka, shi yasa dole ne ka zo ka bi malaman tafsiri su koya maka tafsiri. Allah ya ce wa rafi'uka ilayya, na ɗaga ka zuwa wajena, gare ni. To yanzu suna tare da Allah kenan. Abinda kuma hadisi ya tabbatar mana, annabi Isa yana ta sama ta biyu ne ma, yadda Imam Muslim ya kawo a kissar mi'raji. A sama ta farko wa aka samu? Annabi Adamu. A sama ta biyu annabi Yahaya da annabi Isa aka samu a sama ta biyu. Kaga shi kuma Allah ya ce wa rafi'uka ilayya, na ɗaga ka zuwa gare ni. Shi kuma in ka je sama, a sama ta biyu ma yake. Ka fahimci zancen ko? To in Allah ya ce yana ya daidaita akan al'arshinsa, to ka bar shi da iyayen da Allah ya nufa. Kar ka zo kai masa shishigi ka ce yana zaune kujerar al'arshin ma yana kiki kiu kiu. Kai, so Ibnu Taymiyya sun yi tabargaza a duniya ba. Ibnu Taymiyya ya ce saboda nauyin Ubangiji, al'arshi da Ubangiji ya zauna tana kikiu kikiu kiu. To da Allah ni tambaya na, to yayi mana wanda ba zai ɗauke shi, ba zai iya wannan kikikiu din ba. Ko Allah ba zai iya ba? Ai zai iya ya halicci wanda ba zai yi motsi ba, ko ba haka ba? Ga kafinta ma suna yi mana gadon da in mun kwanta ba sa motsi, ko ba haka ba? Suna yi mana in kujeran da in mun zauna ba sa motsi. To Allah shi kuma abin da zai zauna din, wanda zai yi abin da ba zai ɗauke shi ba saboda nauyinsa, yana kiwu kiwu kiwu. Kai, Ibnu Taymiyya. Wato in ka kama Allah ɗan izala, to ba ka da bambanci da gunki.
Wallahi tallahi ba su da Allah. Wannan ai gunki ne. Eh, wai kikikiu kiu, ka gane ko? To saboda haka Allah subhanahu wata'ala ce ni ne na ɗaga ka zuwa gare ni minar duniya, daga duniya, min gairi mautin, ba tare da mutuwa ba. Wa mutahhiruka, ina mai sarkaka ka, ai mub'iduka, ina nesanta ka, minal lazina kafaru, ga waɗanda suka kafirce. Wa ja'ilul lazina taba'uka, muka sanya waɗanda suka bi ka, saddaku bi nubuwatika, suka gaskata annabcinka, min fa ahkumu bainakum, zan yi muku hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fihi tahtalifuna, cikin abin da kun kasance kuna jayayya, min amri dini, cikin al'amarin addini. Fa lazina kafaru, sani cewa waɗanda suka kangare suka kafirce ga ubangijinsu, fa u'azzibuhum, zan azabtar da su, azaban shadidan, azaba mai sanani, fi duniya, a nan duniya, bil katli, da kakkashe su, Yahudawan kenan, wasu bai da kuma kama su, wal jizyati, da kuma buga musu jizya, ma dinga su dinga biyan kuɗi, wal akhirati, kuma a lahira, bin nari, da wuta. A nan duniya Allah ya kaskanta su, ya sa a kakkashe su, a kama su, a ɗauɗaure su, sannan kuma aka buga musu juz'iya su dinga biyan wato kuɗi. Ka gane ko? A ranar kiyama kuma binnari, in azabtar da su da wuta mai raɗaɗi. Walahum wa ma lahum min nasirina, babu mai taimakon sauna, mani'ina minhu, mai zo wanda zai zo ya taimake su ya hana su daga azabar Ubangiji, a ba su da shi a lahira. Akwai wanda Allah zai azabtar da shi a lahira wani ya zo ya ce zai taimake shi kuma yana kafiri? Kaga ai ba zai yiwu ba. Wa mallazina.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. إن ربك فلا تكونن من الممترين.
Wa mallazina amanu wa amilu salihati wa nuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin. Zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril Hakim. Inna masala Isa inda Allahi kamasali Adam halaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Al-haqqu min rabbika fala takunanna min al-mumtarin. Allahu akbar. Wa amma allazina amanu, sani ce ni waɗanda sani cewa waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki mai kyau. To a nan ne maganan yake ba. Shi imani din magana ce ta zuciya da harshe. To abin da zai tabbatar da cewa imaninka ba wai don kawai ka furta ka yadda da Allah ba ne shikenan sai ka zama musulmi. A'a, wa amilu salihati, dole ka zo ka yi sallah, dole, dole ka zo ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi zakka, ka yi hajji, ka yi ayyuka, sadar da zumunci, ka yi alkhairi, ka yi kyauta. To in wayannan ayyukan su za su tabbatar da imaninka da kace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah, wanda ka yi itikadi a zuciyarka cewa ba abu bautawa da gaskiya Allah nan. To yanzu ayyukanka ne su za su tabbatar da wannan imanin naka. Amma ka yi imani a baki, ka gane ko, zuciyarka bai yi imani ba, aikin banza ne. Ka yi imani da a baki, ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba haji, to aikin banza ne. Shasa innal ladzina amanu, waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, wa amilu salihati, suka yi aiki mai kyau, fa nuwaffihim ujurahum. To kira'a biyu ne, bilya'i wan nun. Akwai fa yuwaffihim ujurahum, kuma akwai Fa nuwaffihimu da nun. An gani ko? Ujurahum, zan mu cike musu ladansu. Wallahu la yuhibbu zalimina. Ku sani cewa Allah bai son azzalumai. Ay yu'aqibuhum, zai azabta su. Rawa anna Allah ta'ala, an ruwaito cewa Allah subhanahu wa ta'ala arsala ilaihi sahabata, Allah ya aiko wa Annabi Isa girgije. Farafa'athu, sai ya ɗaga shi zuwa sama. Fata'allaqat bihi ummuhu wa baqat. To lokacin da an ɗaga shi za a tafi, uwa sai ta zo ta kama shi tana kuka, saboda za ta rabu da ɗanta. Ta riƙe Annabi Isa tana ta kuka, tana ta kuka, tana ta kuka. Faƙala laha, sai Annabi Isa ya gaya mata, "Innal kiyamata tajma'una." Ya mahaifiyata Maryam, ki haƙuri, ki san cewa alkiyama za ta haɗa ni da ke. Ma'ana ranar kiyama za mu gabu. Ko yanzu mun rabu, ba mu rabu ba, muna haɗe, saboda me? Kiyama tana zuwa. An fahimci zancen ko? Shikenan. Wa kana zalika lailatul qadri bi Baitul Maqdis. Wannan abin ya faru ne a daren Lailatul Qadri. An bayyana zancen ko? Wannan abin ya faru a daren Lailatul Qadri a Baitul Maqdis. To Lailatul Qadri kuma a kisarsa babu su a zamanin su Annabi Isa, mu ne kadai Allah ya baiwa daren Lailatul Qadri. Ka fahimci zancen? Wato wannan ma'ana abin da ake nuna maka, shi daren yana nan, amma ba wai an ba su wannan bonanzan ba ne. Ka gane ko? To shi ma daren Lailatul Qadri ba wai kirkiranta aka yi ba, tunda aka yi duniya tana nan. A gane ko? Amma mu aka tanadawa. An bayan zancen ko? Wannan abin ya faru da Lailatul Qadri a Baitul Maqdis. Walahu, a wannan lokacin shi Annabi Isa 33 sana, yana da shekaru 33. Wa ashat ummuhu ba'dahu sitta sinina. Bayan wannan din jatumarsa ta rayu shekaru 6, ita ma sai ta koma ga Allah, ita sai da Maryam kenan. Wato sai da Maryam tana nan tukunnan aka daga Annabi Isa zuwa sama. Bayan an daga Annabi Isa zuwa sama da shekara 6, ita kuma sai ta koma ga Allah. An fahimci zancen? Waruya Shaikhani hadisa, Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi, annahu yanzilu qurba sa'a, shi Annabi Isa zai sauko a kusa da tashin alkiyama, zai sake saukowa ya dawo. Wa ya hakuma bi shari'atin nabiyina, kuma zai zo ya yi hukunci da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqtula Dajjal, zai kashe Dajjal, wal hinzir, da kuma alade. Wa yaksiru saliba, kuma zai kakkarya cross na kafirai. Cross wannan abin da ake sawa hakan da suke sawa wuya, ko kuma a cocin su sun sa su wai shine Annabi Isa ko me, duk zai kakkarya su Annabi Isa ya zo. Wa yada'ul jizya, sai ya sa musu jizya su dinga biyan a kuɗi. Wa bi hadisi Muslim, a cikin hadisin Muslim, annahu yamkusu sab'a sinina, idan ya zo zai zauna shekara 7, iya shekara 7 zai yi idan ya zo. Ka gane ko? Sai ya zo ya gama abin da duk zai yi, sai ya tafi. Wa fi hadisin an Abi Dawud Tayalisi, a wata hadisi na Abi Dawuda, 40 sanatan wa ya tawaffa wa yusalla alaihi. Shekara 40 zai yi, sai kuma ya yi wafati a yi masa sallah. Shekara 40 zai yi. Fa ya hatamilu annal murada, aka ce a'a, abin da ake nufi da wannan shine majmu'ul labsihi fil ardi qabla raf'i wa ba'dahu. Wannan shekaru 40 ɗin nan dukkanin shekarunsa na duniya ne. An bayanci zancen? Wanda aka bashi kafin a ɗaga shi ɗin da kuma Bayan ya zo shekarun da zai yi shine dukka 40 din. Yanzu misali, ba shekaru 33 ya yi aka daga shi ba? To bayan ya dawo kuma yanzu aka ce ba shekara 7 zai yi ba, in ka hada ya zama nawa? 40 cif cif. An bayan zancen ko? Fil ardi, abin da zai yi a ciki a doron kasa, kabla raf'i wa ba'dahu, kafin a daga shi da kuma bayan an daga shi. Shai Ibrahim yana cewa fayati masihu war rijalu rijaluhu bidinil imamil hashimi yatadayyanu hunalika amma albaydu la lahi wa shar'u mutqanu fayatimu isa la takunu wilayatun bu'aida mamatir ruhi fal khairu yudfanu fa in lam yakun man yazkuru laha zalzalat zalazilu sa'atin wa nada muwazzinu fa ya rabbi haqiq bil amin raja'ana fama li siwa an az'ala laha ma'adinu. Fa ya ci masihu, annabi Isa zai zo, war rijalu, da mazajensa, rijaluhu, ma'ana da ya ce ya kunu zimamul alamina, a wannan lokacin runduna shugabanni na alam gaba ɗaya, jami'ihim bi aidi rijalin. A wannan lokacin wato jagorancin musulmai a wannan lokacin jami'ihim bi aidi rijalin, yana hannun wasu mazaje ne na bayin Allah, abuwasu kudubai waliyai a hannunsu yake. Bil ulumi tamakkanu, wanda sun yi tamakkuni a cikin ilimi, to a wannan lokacin su suke jagorar duniya. An bai zance ko? To fayati masihun, sai annabi Isa ya zo. A gane ko? Idan ya zo, war rijalu rijaluhu, wayannan mazajen da aka faɗa don a addini yake hannunsu, to annabi Isa da su zai yi amfani. Ka gane ko? A rusa karya, a tabbatar da gaskiya. Amma fa idan ya zo shi annabi Isan ya tadayyanu, zai yi addini ne bidini imamil hashimi, da addinin annabi Muhammadu zai yi, ba zai zo da wani sabon addini ba. Kamar zan ko? Shi ma bin annabi Muhammadu zai yi. Hunalika, to a wannan lokacin ammal faidu, faida yanzu ta game ko ina da ina, ko ina zikiri ake, ko ina wazifa ake, ko ina zikiri ake yi, ko ina salatin annabi ake, ko ina sallah ake. Hunalika ammal faidu la shakka, babu wani kokonto, lan tara, ba za ka taba ganiwa ba, siwa sai dai arifin billahi, masanin Allah. Ba dan izala, ba batajje a wannan lokacin, babu su. Duk annabi Isa zai mana maganin su da wayan nan mazajen. Duk wani abokanan dujal duk ba sa nan. Duk wayan nan munafukai, a mutanen masu suka mutane, a addini zai zamanto a hannun bayin Allah, waliyai a hannunsu zai kasance. Sha sa shi Ibrahim yake cewa hunalika ammal faidu la shakka lan tara siwa arifin billahi. Ba za ka ga kowa ba sai arifan Allah. Wa shar'u mutuqalu, a shari'a ya daidaita a wannan lokacin. Ka bayan zancen ko? Fayatimu Isa la takunu wilayatun bu'aida mamatin ruhi fal khairu yudfanu. To shikenan, annabi Isa kuma shi ma zai zo ya cika al'amari. La takunu da to yanzu shikenan zalzalat, to za a girgiza duniyan gaba ɗaya, zalazilu sa'atin, amma girgiza fa ta ƙarshen duniya, na tashin duniya yanzu. Wanada muwazzinu, mai kira, ba mai kiran sallah wanda kuka sani ba, duk duniya zai yi kira na ƙarshe. Ka gane ko? Muwazzinun, wanada muwazzinun, mai kira na duk duniya wanda ya fi kowa kira wannan.